Masu kallo da sauraron mu, barkanku da sake saduwa a cikin wani tashar tamu mai albarka. Tashar da take zaƙulo muku sahihan labarai daga faɗin duniya. Za mu rankaya wato jamhuriyar Nijar, a inda ake ta samun tasgaro tun bayan juyin mulkin da sojoji suka yi wa wato shugaba Muhammadu Bazoum, inda yanzu haka Janar Abdurrahmani Tchiani shine sojan da ya ƙwace mulki a hannun shugaba Muhammadu Bazoum. Ƙasar Nijar ɗin tana fuskantar matsaloli da dama da suka haɗa da takunkuman wato karya tattalin arziki da ma rufe iyakokinta da suka yi iyaka da wato Najeriya da wasu ƙasashen da suke yankin wato ECOWAS. Sannan kuma a baya dai kun ji mu da cewa ECOWAS ta nemi wato shugabancin jamhuriyar Nijar ƙarƙashin sojoji da su saki wato shugaba Muhammadu Bazoum, a inda Abdurrahmani Tchiani ya yi martani da ke nuna cewa wato abin da ya sa suka ƙi sakin wato shugaba Muhammadu Bazoum. Yanzu kanin labarin ka riga ka saurara, amma daga bisani za ka ji mu da cikakken rahoton. Makafin nan, idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tashar tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Assalamu alaikum, sai a biyo mu a hankali a kuma gyara zama tsab don jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi. Abin da ya sa muka ƙi sakin Bazoum, in ji Abdurrahmani Tchiani, wato janar na sojoji da ke jagorantar mulkin jamhuriyar Nijar. Jagoran sojin da suka tuntsirar da gwamnatin dimokuraɗiyya a jamhuriyar Nijar, Janar Abdurrahmani Tchiani, ya ce akwai dalilan da suka sanya suka ƙi sakin hamɓararren shugaban ƙasar wato shugaba Muhammadu Bazoum. Janar Tchiani ya bayyana hakan ne a wata tattaunawa da kafar yaɗa labarai ta gwamnati a ranar Lahadi ta saki. Lamarin na zuwa ne daidai lokacin da ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen Afirka ta Yamma wato ECOWAS ko CEDEAO ta ce za ta wakilta wani ayari da zai ƙara tattaunawa da jagororin mulkin sojin na Nijar domin warware ƙiƙiƙaƙa da ke cikin wato wannan ƙasa tun bayan hamɓarar da gwamnatin shugaba Muhammadu Bazoum a watan Yuli. Tun farko ECOWAS ta yi barazanar ɗaukar matakin soji akan jamhuriyar Nijar matuƙar sojojin da suka gaza wato mayar ga mulki ga shugaba Muhammadu Bazoum. Sai dai sojojin sun ƙi bin umarnin, lamarin da ya sa ƙungiyar ta ƙi cire takunkuman da ta ƙaƙabawa Nijar tun da farko. Sai dai a tattaunawar da ya yi da kafar yaɗa labarai ta RTN, shugaba Tchiani ya nuna cewa rashin tsaro da rashin tabbas na daga cikin dalilan da suka sa sojoji suka ƙi sakin wato hamɓararren shugaban ƙasar. A cewarsa, mu mun san abin da ya sa muke tsare da shi. Tchiani ya ce ba zai yiwu a saki Bazoum a lokacin da ƙasashen duniya ke ta kiraye-kirayen a sake shi ba saboda barazana ta tsaro. Ya ƙara da cewa har yanzu Nijar na cikin barazanar wato fuskantar hari. Muna cikin barazanar kawo mana hari, muna bisa barazanar wato ta'addanci. Ba ta yiwuwa in bar shi ya fita idan lokaci ya yi na fitar shi, dole sai ya fita. Yayin taron da ta gudanar a Abuja, babban birnin tarayyar Najeriya a ranar Lahadi, ECOWAS ta ce za ta duba yiwuwar rage takunkuman da ta sanya wa Nijar idan sojoji suka amince da mayar da mulki ga farar hula cikin ƙanƙanin lokaci. Shugabannin ƙasashen Benin da Saliyo da Togo ne za su jagoranci tattaunawar, inda za su matsa wa wato sojojin na Nijar lamba don su amince da wani jadawali mai yiwuwa kuma na ɗan lokaci don mayar da mulki kan hannun farar hula. A kwanan nan ne Burkina Faso da Nijar da Mali suka amince da kafa wani ƙawancen tsaro da kuma haɗaka ta siyasa. Takunkumai sun jefa wato al'ummar Nijar cikin wahala. Nijar mai yawan al'ummai miliyan wato 27 na ƙoƙarin shawo kan mummunan tasirin takunkuman. Ƙasashen yammacin Afirka maƙwabtan Nijar sun taƙaita cinikayya da ita da katse lantarki da kuma hada-hadar kuɗi. Takunkuman da suka samu goyon bayan Tarayyar Turai sun kasance masu tsauri da aka ƙaƙaba wa wata ƙasa mamba a ƙungiyar ta ECOWAS. Da farko Najeriya da Benin ne suka fara rufe kan iyakoki, daga nan Najeriya ta sake katsewa Nijar wato lantarki. Sannan an dakatar da hada-hadar kuɗi tsakanin Nijar da wasu ƙasashen yammacin Afirka. Kafin juyin mulkin, kasafin kuɗin Nijar na dogaro ne kacokan wato da tallafin da ƙasar ke samu daga waje, amma daga baya Faransa da Amurka da ke ba Nijar tallafin lafiya da tsaro da wasu buƙatuka sun sanar da dakatar da tallafin. Watanni 5 bayan hamɓarar da shugaba Bazoum, al'ummar Nijar na ci gaba da kokawa kan tasirin takunkuman ga rayuwarsu ta yau da kullum. 'Yan Nijar na shan wahala wajen samun kuɗaɗen da za su ciyar da iyali, musamman manoma da makiyaya waɗanda suka fi dogaro da fitar da wato amfanin gona, dabbobi zuwa wato Nijeriya. Ƙarshen rahoton namu kenan, amma mai kallo da sauraron mu, idan har wannan shine zuwanka na farko na tashar tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Sannan kuma za ka iya ajiye ra'ayinka a comment section tare da dangwala mana alamar ɗan yatsa domin ƙarfafa mana ƙwarin gwiwa wajen zaƙulo muku sai har labarai ba na shafcin gizo ba. Sannan kuma muna godiya kan yadda kuke turo mana da saƙonnin fatan alkhairi da ma yadda kuke jin daɗin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Hakan nasara ce a gare mu, kuma mun gode. Bisalam.